Wasu ɓata gari sun yi ajalin wata mata mai juna biyu da ɗanta a cikin birnin Kano. ECOWAS ta ƙaddamar da zama na 68 na shugabannin ƙasashen mambobinta a Abuja. John Cena ya yi ritaya daga wasan wrestling. Kanun labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. Sunana Yohannes MD Ibrahim. Wasu ɓata gari sun kashe wata mata mai ɗauke da juna biyu tare da ɗanta ɗan kimanin watanni 18 a unguwar Sheka Sabuwar Gandu da ke birnin Kano. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8 na daren Asabar, lokacin da mijin marigayiyar ya dawo gida daga wurin aiki ya tarar da an kulle gidan. A cewar mazauna yankin, bayan mai gidan ya shiga gidansa ne ya tarar da gawar matarsa da ɗanta kwance a ciki. Sanatar Kogi ta Tsakiya Natasha Akpoti-Uduaghan ta ce ba ta da niyyar ficewa daga jam'iyyar PDP zuwa APC, duk da cewa an ta yi mata tayin sauya sheƙa daga wasu mutane da ke alaƙa da fadar shugaban ƙasa da kuma wasu 'yan majalisa. Ta bayyana hakan ne a wata hira da ta yi ta shirin Mike on Broadcast, inda ta ce ko da rikicin da ke addabar PDP ya tsananta, ba za ta bi sahun masu sauya jam'iyya ba, tana mai cewa ba ta da yarda da barazana ko rarrashi na siyasa. Sanatar ta ƙara da cewa an sha tuntuɓar ta a lokuta daban-daban har da kwanan nan, amma ta fi son ci gaba da zama a PDP, tana mai cewa har yanzu tana tattaunawa kan makomarta ta siyasa, ciki har da yiwuwar sake tsayawa takara, amma ba ta yanke hukunci ba tukunna. An ƙaddamar da zama na 68 na shugabannin ƙasashen mambobin ƙungiyar ECOWAS a cibiyar taro ta fadar gwamnatin Najeriya da ke Abuja. Taron na tattaunawa batutuwan da suka shafi makomar ƙungiyar, ciki har da zaman lafiya a siyasa, haɗin kai a tsaro da bunƙasa tattalin arziki a yankin. Shugaban ƙasar Sierra Leone kuma shugaban ECOWAS Julius Maada Bio ne ya jagoranci taron, inda ya bayyana fatar samun tattaunawa mai ma'ana kan manyan ƙalubale da yankin ke fuskanta. Gwamnatin Najeriya na hasashen samun kuɗin shiga kimanin Naira tiriliyan 1.9 daga sabon harajin ci-gaba a shekarar 2026, wadda ita ce shekarar farko da harajin zai fara bayyana a kasafin kuɗin tarayya bayan manyan gyare-gyaren haraji da aka aiwatar a shekarar 2025. Bayanin hakan na ƙunshe ne a cikin wata ƙididdigar da ke cikin takardar kasafin kuɗi ta 2026, wato 2026 Budget Call Circular, wadda jaridar Punch ta gani. Rahoton ya ƙara nuna cewa kuɗaɗen da za a tara daga harajin za su ƙaru zuwa Naira tiriliyan 2.41 a shekarar 2027, sannan su kai Naira tiriliyan 3.13 a shekarar 2028, lamarin da ya sanya harajin cikin jerin hanyoyin samun kuɗaɗen shiga da ba na man fetur ba da ke saurin ƙaruwa a matsakaicin lokaci. An ƙayyade harajin ne da kaso 4 na ribar da kamfanoni ke samu bayan tantancewa ƙarƙashin Dokar Haraji ta Najeriya ta 2025, wadda aka rattaɓawa hannu tare da wasu dokokin gyaran haraji guda uku a ranar 26 ga watan Yunin shekarar 2025, kuma an sa ran harajin zai fara aiki daga 1 ga watan Janairun shekarar 2026. Fitaccen gwarzon kokowar wrestling John Cena ya yi ritaya bayan fafatawa a wasan kokowarsa na ƙarshe a Capital One Arena da ke birnin Washington DC. Cena ya kara da Gunther a gasar Saturday Night's Main Event, inda aka tilasta masa miƙa wuya bayan riƙe shi da sleeper hold, lamarin da ya girgiza magoya baya. Bayan kammala wasan, Cena ya bar abin hannunsa da takalmansa a cikin zobe a matsayin alamar ritaya. Ya bar wasan kokowa a matsayin gwarzo sau 17 na duniya kuma ɗaya daga cikin fitattun 'yan kokowa a tarihin WWE. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanun su. Wasu ɓata gari sun yi ajalin wata mata mai juna biyu da ɗanta a cikin birnin Kano. ECOWAS ta ƙaddamar da zama na 68 na shugabannin ƙasashen mambobinta a Abuja. John Cena ya yi ritaya daga wasan wrestling. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanisu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.